Babu yanda za a yi ka je maulidin Shehu Tijjani, ka je maulidin Shehu Abdulkadir. Idan ka je ɗaya ɗaya zai fushi da kai, sai dai ka zaɓi ɗaya kai masa ikhlasi, amma ba za ka haɗa su su duka ba. Wannan ka'ida ce kowa ya riga ya sani, kowa ya riga ya sani. To kaga idan mutum yana son ya samu hutu shine sai bi manzan Allah, shikenan ya huta. Da zarar mutum ya biyayya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya huta. Duk wanda zaka bi daga baya zaka bi shi ne gwargwadon yadda ya kusa ayyukansa da maganganunsa suka kusanci na manzan Allah. Da an samu ja'in ja sai ka koma zuwa ga maganar manzan Allah, ita za ta yi alƙalanci. Idan Imam Malik ya ce kaza, Imam Shafi'i ya ce kaza, Imam Abu Hanifa ya ce kaza, Imam Ahmad bin Hanbal ya ce kaza, sai ka nemi cikin su wane ne wanda maganarsa tafi kusa da ta manzan Allah sai ka bi. Idan shehu wane kaza ya ce kaza, wali wane ya ce kaza, wane ne wane ne wane ya ce kaza, sai ka duba cikin su wane ne maganarsa take dab da ta manzan Allah sai ka bi. Kuma in shi dai shehun kirki ne, waliyin kirki ne, salihi ne na Allah, yana cikin arifi na gaske, bai kamata ya faɗa ba dan kai manzan Allah ka ƙyale maganarsa. Dan in ka saba masa ta reshe to kun haɗu ta gindin bishiyar. Tun da shi reshe ne, ma'ana shi jikan annabi ne in mun sallama, amma gindin bishiyar kuma annabin kenan. To me zai cutar da reshen dama da na hagu inda sun hada a can asali? Shikenan.